Muna tattaunawa da abokananmu, sai su ce mu da muka ci moriya, an kai mu mun yi karatu, an koya mana kamun kifi. Na ce eh, fine, an koya mana kamun kifi, amma mutum ba zai koya maka kamun kifi kuma ya saka ka a swimming pool ɗin gidansa ya ce ka nemo kifin a nan ba. Sai ya ƙyale ka ka buga can kududdufin da can kogin da can ƙoramar, a nan ne za ka je ka kamo kifinka. Matuƙar idan ka je za ka kamo kifin, ka zo kai ka amfana, immediate families ɗinka su amfana, wani ma ya amfana.
Shi wannan
abin da ya kawo ni shine in taya murna ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da iyalan shi da magoya bayan shi a zagayowar wannan rana da ya cika shekara 63 masu albarka ana hidimtawa al'umma. In yi mashi addu'a ta ƙarin samun natsuwa da lafiya da kariyar Ubangiji da cikar buri da biyan buƙata. Tabbas wannan shekaru al'umma da yawa sun amfane su, an yi ayyuka kala-kala tun ana aikin gwamnati ake hidimtawa al'umma, har kuma aka shiga zarafuffuka na siyasa, aka yi mukamai kala-kala, ake ci gaba da taimaka wannan jiha tamu, wanda a yanzu mai girma gwamna ya shiga cikin sahu da jerin mutanen da suka yi manyan ayyuka da ba za a taɓa mantawa da su ba a wannan jiha tamu mai albarka. Tabbas rayuwa ta yi kyau, muna taya shi murna, muna kuma fatan cewa gaba sai ta fi baya kyau, muna kuma yi masa fatan kyakkyawan ƙarshe da cikawa da imani.
A cika shekara 63 na mai girma gwamnan jihar Kano ta zo da tinja-tinja irin ta siyasa wadda ake ta kallon abin yaya abin yake kasancewa kamar haka ne. Har magoya baya wasu sun dare, wasu sun yi nan ɓarin, wasu sun yi nan ɓarin. Wai me za a ce dangane da irin yadda ake tafiyar biri a yashi, musamman ma a jam'iyyar NNPP tsarin Kwankwasiya a yanzu?
To, duk da kamar ya yi wuri mu fara maganganu akan waɗannan abubuwa da suke faruwa, amma dai babu laifi idan an wayar da kan al'umma, an gaya musu cewa waɗannan abubuwa kamar yadda ka faɗa wasu ne daga cikin sunnonin rayuwa. Ita rayuwa duk wanda ya santa ya sani akwai ita kanta rayuwar, akwai rashinta, mutuwa kenan, akwai kuma samu, akwai rashi, akwai farin ciki, akwai akasinsa kamar ka ce baƙin ciki, akwai kuma haɗuwa, akwai rabuwa. Waɗanda suka san waɗannan abubuwan, wato mutane sun shiga ɗimuwa, suna ganin cewa ko mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zai zo ya yi faɗa da Kwankwaso, za a yi hayaniya, za a yi faɗe-faɗe, za a daina girmama juna. Wannan ina faɗa cewa ba haka ba ne. Madugun ɗariƙar Kwankwasiya na duniya yana nan a matsayinsa na madugu, kuma mu muna nan a matsayinmu na 'yan Kwankwasiya, kuma za mu ci gaba da girmama shi, za mu ci gaba da yi masa biyayya daidai gwargwado. In Allah ya yarda ba za a same mu da yin wani abu na rashin daɗi tsakaninmu ba. Amma shi madugu ai abin alfaharinsa ne, ya sha tara mu ya gaya mana cewa wannan Kwankwasiyar shi kansa ta fi ƙarfinsa. Haɗuwar mu ce gaba ɗaya, dukkaninmu muna da stake a ciki, da waɗanda suke wani yana nan ma'aikaci ne, wani yana nan ɗan sanda ne ko soja ne, wani yana nan ɗan kasuwa ne, wani yana nan ma'aikacin lafiya ne, wani yana nan malamin makaranta ne, wani yana nan ya sayyadi ne, wani yana nan alaramma ne. Don haka haɗuwa ce ta mutane da yawa, kuma wani a nan Najeriya yake, wani ma a wata ƙasar yake, wani a wannan Kano yake, wani ma a wani state ɗin yake. Don haka muna nan a matsayin mu na 'yan Kwankwasiya, amma abin alfaharinsa ne a ce ko ma ina mutum ya je zai ci gaba da yin abubuwa na Kwankwasiya, wanda shine ci gaban al'umma, shine tausayawa mutane, shine ba da ilimi, kuma abin da mai girma gwamnan jihar Kano yake a kai kenan. Kuma ina mai tabbatarwa da mutane cewa wannan a haka za a ɗore.
Irin wannan kalaman suna zuwa a daidai wannan lokaci da ake maganar a mai girma gwamna da duka makarrabansa za su juya zuwa jam'iyyar APC. Wai ina maganar wannan adon na kanka mai ja da fari? Shin da an juya an bar shi ko a'a da shi za a tafi?
Abin da nake so in gaya maka, ko ina muka je mu 'yan Kwankwasiya ne. Yanzu nan na gama gaya maka akwai mutane da suna cikin harkokin rayuwa daban-daban, kuma dukkaninsu 'yan
Akwai bajo na 'yan Kwankwasiya wanda baya bata da inda
Ai babban bajon 'yan Kwankwasiya shine taimakawa mutane da kuma hidimtawa al'umma, kuma za mu ci gaba da wannan. Ina da mai tabbatarwa da mutane cewa idan ma duk abin da mutane suke tunani ya faru, Wannan abubuwa ne da ya kamata mutane su yi musu kallon basira. Shi a rayuwa kakan kalli kanka ka gane yanayin da kake ciki, me zai fi maka mafita. Tabbas kana buƙatar guidance, musamman lokacin da kake tasowa, amma daga lokacin da ka kai shekaru, kai ma ya kamata ka sami some level of independent thinking na yadda za ka iya yi wa kanka abin da kake ganin shine mafita a tattare da kai. Muna tattaunawa da abokananmu, sai su ce mu da muka ci moriya, an kai mu mun yi karatu, an koya mana kamun kifi. Na ce, "Eh, fine, an koya mana kamun kifi, amma mutum ba zai koya maka kamun kifi kuma ya saka ka a swimming pool ɗin gidansa ya ce ka nemo kifin a nan ba. Sai ya kyale ka, ka buga can kududdufin da can kogin da can ƙoramar, a nan ne za ka je ka kamo kifinka. Matuƙar idan ka je za ka kamo kifin, ka zo kai ka amfana, immediate families ɗinka su amfana, wani ma ya amfana, shi wannan mutumin na tabbatar zai ci gaba da alfahari.
To Gwari-gwari kenan shi madugun ya takure ku kenan, ya hana ku ku baza tunaninku da kwakwalwarku a harkar siyasa.
To wannan gaskiyar magana, idan ka kalli irin potential na mutane da muke da su a baya a siyasa daga jihar Kano, daga jihar Kano ne fa ake samun manyan mutane su ji a gogayya da su a matakin ƙasa. Amma yanzu duk kamar tunaninmu ya ƙuntata a wani guri, kuma shi ma abin takaici, an zo ana yin 'yan bora da 'yan mowa. Wani idan baya son ka sai ya je ya faɗa a can gurin, ya ce ai wane kaza da kaza. Wannan idan aka ba wa mutane dama kawai a gina su akan ku girmama na gaba, ku girmama ilimi, ku taimaki mutane in kun samu. Kuma wannan shine tsarin da mai girma gwamna yake akai, kuma shine tsarin da zamu ci gaba da akai. To idan ka yi wa mutum wannan, sai ka kyale shi. Na ba da wani misalin, na ce kamar baban mu ɗaya ni da kai, sai ya ba mu jari ya ce mu je mu rinka siyo barkono muna siyarwa. Shikenan mu je a siyo barkono a siyar sau ɗaya, sau biyu, sau uku a faɗi, sau ɗaya a ci riba. Ni wata rana mun tafi siyowa, kawai sai na ga zuma farar saƙa, sai na siyo. Shikenan na zo na siyar kuma na ci riba. Ban saba maganar baban nan namu ba. Wancan kasuwanci ne, wancan ma kasuwanci ne, wancan jam'iyya siyasa ce, wancan jam'iyya ma siyasa ce. Duk inda na je na yi, fatan baban nan namu shine in zo in taimaki na ƙasa. Kuma wannan za a same mu akan wannan shine tsarin Kwankwasiya mu a fahimtar mu. Ba wai sai ka kafe kana sa wani irin alama da kake faɗa ba. A duk abin da za ka yi, in dai za ka girmama na gaba, in dai za ka taimaka wa na ƙasa.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine al'ummar jihar Kano su ci gaba da addu'a. Addu'ar da ake yi ita ce take riƙe da garin nan, kuma muna ganin tasirinta, kuma in Allah yarda wannan garin zai ci gaba da zama lafiya. Fatanmu shine dukkanin matsalolin da suke addabar wannan garin namu na jihar Kano ya kasance babu su. Shi Madugu muna masa fatan alkhairi, Allah ya cika burinsa da yake da shi. Kuma ma girma gwamna shi ma muna masa fatan alkhairi, Allah ya cika burinsa da yake da shi. Mu ma muna da namu burukan, muna roƙon Allah kuma ya sa mu cika namu burukan a rayuwar duniya.